Abin da Allah bai yarda da shi ba, komai yawansa aikin banza ne. Wannan ka'idar mu fahimce ta da kyau, domin sau da dama 'yan bid'a suna cikawa mutane ido da yawan abubuwan da suke na bid'a. Wani sai ce yanzu fa la ilaha illallah miliyan kaza yake kullum, waye sa shi? Sallar faraka'a 1000 yayi a banza, waye sa shi? Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya abin da ba mu sa shi ba, mayan maza a yi. To yanzu in kai ka ji karar ka ce masa ai abin da yawa, ya za a mayar masa? Ba na kana shakkan magana annabi? Yanzu ka fi jin nauyin sa akan ta annabi? Manzo Allah ne ce duk wanda yayi aikin da ba mu sa shi ba, mayar masa za a yi. Da ka ce wannan aikin aikin banza, aikin baban giwa, kana da hujja, saboda Allah bai ce ba, annabi bai ce ba. Ai sun yi ƙoƙari, suna da jajircewa, daga Kano har Zaria suka tafi a kar a banza. Allah wallahi ba Zaria ba, su tafi bangon duniya. A wajen Allah ba jarumai ba ne, a wajen Allah ba mutanen kirki ba ne, a wajen Allah shirme suka yi. Wa ya sa su? Wai duk irin waɗannan hukunce-hukuncen na tsaurarawa Allah ba zai iya sawa ba ne? Zai iya. Ubangiji ya ce walau sha Allahu la'anatakum, in Allah ya ga dama sai ya sa ku a kunci. Shi ma yana da hukuncin da zai iya sa ku a kuncin. In Allah ya ga dama sai ya ce yau in kai ƙarya hukuncin ka je ka rataye kanka da kanka, ba zai iya haka ba? Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Yace in mun ga dama sai mu sa musu hukuncin su rinka kashe kansu. Ko in kai zina hukuncin ka shine a ƙwace gidanka. Allah ya ce in muka ga dama sai mu yi haka. Amma duk ba mu dora musu haka ba, saboda yuridullahu ay yukhaffifa ankum. Manufar Allah sauƙaƙa muku, ba ƙure ku ba, ba ƙuntata muku ba. Da ka tafi Zaria a ƙar, wanda kai sallah wala haraka a biyu, wanda ya je Zaria a ƙar sau miliyan da wanda ya yi wala haraka a biyu a cikin minti 5, wannan shine na Allah, wancan shirman banza yayi. Ina ba fahimta. Haka wanda ya ziyara ya tafi Kaulaha sau miliyan, ya kashe naira miliyan, ya sha wuya miliyan. Wanda ya azumin Ashura rana ɗaya tak, wannan shi Allah ya sani, wancan fa Allah bai san da shi ba, babu shi, babu shi ko a hadisin ƙarya. To amma mutane sun ƙi su yi mai sauƙin da shi ne garantin, sun tafi suna mai wahalar da bai da tushe. Wallahi ba za ka gane wannan magana ba sai ranar lahira, in dai baka daina ba. Wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Allah ya ce wasu fuskoki za ku gansu a ranar tashin alkiyama a firgice, domin ba wanda ya fi firgita sama da wanda ya sanye wahala amma za ta tafi a banza. Ya fi firgita, duk wahalar nan tamu a banza za ta tafi. Allah ya ce a banza za ta tafi, saboda amilatun nasiba sun yi aiki sun wahala. In kai ne sai ka ce ka to aiku Allah da ma ya dan ba su lada, amma ya ce a'a, tasla naran hamiya, wuta za su shiga, kai wutan ma mai kuna. Saboda Allah ba wahalar yake so ba, biyayyar yake so, biyayyar yake so. Yanzu za ka haɗa wahalar wanda yadda ƙirji yana zikiri gam gam ya shirka gumi da wanda ya salla azhar. Sai kai azhar ka gama, in a ƙarƙashin fanka ne ko ɗiswan gumi bai fito maka ba, kai ko zafi ake ba dole ne ka yi gumin ba. Amma wannan bugun ƙirjin da za ka yi kila a minti 15 ka yi sharkab, kayanka sun jike. Wa ya fi wahala? Ai bai bugun jiki ba ma haɗi ko? Kuma wani rashin tunani abin da yana bani mamaki, wai a rasa inda za a ce ka daka a jikinka in za ka yi zikirin, sai wajen da ya fi ko ina haɗari, zuciya fa. Kaga mutum yana ta dukanta haka saboda mahaukaci ne. Ina ma a ce duwawu ake duka haka, ba fi sauƙi ba. Sai ka je ka bige zuciyarka ka faɗi wanwar. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu gane. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba sani ba sabo, sharaɗi in ya kai 100 in ba Allah ne ya sa shi ba, shure shi zai yi, ɓataccen sharaɗi ne. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shartullahi ahqqu wa awthaqu, sharaɗin da Allah ya ce a yi shine sharaɗin da ya fi cancanta a yi, kuma shine sharaɗi na tabbas na dahir.
Duk abin da Allah ya ce kai, ko mun kankanta sa, wannan shine janu. Amma ko mun yawan wanda ba Allah ne ya sa ka ba, bai wa Allah kwarjini, wallahi rusa shi zai. Asali ma rusasshe ne, bai ma ginin ba, ballantana ai maganar rusa shi, daman rusasshen ne. Da haka ya ƴan uwa, mu gane, kar mu ɓata lokacinmu. Rayuwa kima ce da ita, lokaci tsada ne da shi, in ya wuce baya dawowa. To tsaya ka yi mai kyau, garanti gangariya. Kullum ina buga misali don mu gane. Yanzu kamar ɗan kasuwa ne mai yawan jari, kawai sai ya ce bari in shiga kasuwa, tunda yana takamar yana da jari, komai ya siya. Wannan a ƙarshe zai yi riba? Shiririta zai yi, zai wayi gari kuɗin nan nasa kamar zubar da su yayi, domin zai je ya siyo kayan da ba ma ko tayawa ba za a yi ba, bare ya siyar, bare ya ci riba. To haka in kana jin kana da nishaɗi na da ƙarfin kai aiki, kace kawai zaka shiga kowane aiki zaka yi, to zaka wayi gari kayi aikin banza. Ɗan kasuwa mai dabara da yake da jari, kan ya tafi siyo kaya sai ya tambayi ƴan uwansa ƴan kasuwa me yake ja a kasuwa, kuma nawa ne farashin. Har in ya je inda yake siya sai yana tambaya, yanzu kayan nan har yanzu suna ja, har yanzu farashin nan yana nan, har yanzu kaza kaza. To irin wannan ɗan kasuwa shine wanda in ya dawo zai siyo kayan da zai ci riba. To haka kai ma lokacin da kake da ƙarfin aiki, tambayi wanne ne wanda Allah ya ce a yi, wanne ne wanda annabi ya koyar a yi. To shine in kai a lahira sai kaga kayi riba saboda kayi janu. Amma wallahi in ka shiga ayyuka da ka can kaga ana zikiri ana dukan ƙirji, kace nan ma bari mu kai gudunmawa. Can kaga ana tafiya zuwa Zaria a kartace, can ma bari mu kai gudunmawa. Can kaga ana dukan bandiri, kace can ma bari mu kai gudunmawa. To zaka wayi gari dishir mai kai. Kuma yadda zaka gane shirman ne, shi wanda yake dukan ƙirji bai yadda a daki mandiri ba. Ni ne yanzu da na faɗa kila wani zai ji haushi, amma an za a yi lissafin gwaru-gwaru su ma ba su yadda da abin da junansu suke yi ba. Yanzu bari in buga muku misali ƙarami akan salati da ake ta rigima. Yanzu muna ta cacan baki da masu salatul fati, ko ba haka ba ne? Ƴan kadiriya fa ba su yadda da salatul fati ba, ba sa yi. Duk abin da zan gaya maka kila wanda ya fi nawa zafi ma, shi ɗan kadiriya zai gaya wa ɗan Tijjaniya in ya zo magana salatul fati, ca zai ƙarya ne, ba na annabi ba ne, kaza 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 kaza. To haka shi ma ɗan Tijjaniya yanzu in zai magana akan dala'ilu, shi ma ca zai ƙarya ne. In muna nan ne dan kas mu ji mu yi dariya, ba sa faɗa a gaban mu. Amma wa iza khala ba'dhum ila ba'din, wallahi suna gaya wa junansu gaskiya. To yanzu da wancan da bai yadda da na wancan ba, da wancan da bai yadda da na wancan ba, ni kuma sai na ce ga na annabi, kuma kowa ya san na annabin na annabin ne. Waye ya ce a haɗa kai, waye ya ce a raba kai? Yanzu da ɗan tijjaniyan da baya yin salati nari, baya dala'ilu, da ɗan ƙadiriyar da baya jauharatul kamali, baya salatul fati, da ni ɗan izala da bana duka, duk in mun zo tahiya na salati muke yi? Ibrahimi. Ma'ana shi Ibrahimi ɗan izala ya yadda da shi, ɗan Ƙadiriya ya yadda da shi, ɗan Tijjaniya ya yadda da shi, domin shi ne garanti gangariya, shi yake da hadisi, shi ne daga bakin annabi. Dan Allah in za mu yi wa kanmu adalci, ba sai mu bar abin da muka rabu a kai ba, mu zo mu haɗu akan wanda muka haɗu a kai. Wannan ba shine ƙololo adalci ba? To amma shi abin da wancan yake ji, ko ka yadda da na annabin har yanzu baka cika ba, sai ka ƙara da wancan. Wancan ɗin kuma fa ba na annabi ba ne, shi ma ya yadda. Sama da shekara 1000 da annabi ya bar duniya ba a san da wannan ɗin ba. Yanzu idan ka ce salatul fati shine salatin annabi ya fi kowa, yana da falala, kai ta faɗa falalolin. Me salatul fatin nan bai zo duniya ba sai da annabi ya bar duniya da sama da shekara 1000. To abin tambaya, duk mutanen da suka rayu shekara 1000 nan baya fa ba ma su santa ba ne, ba wai ba su yi ta ba, ba su ma santa ba. To abin da zan tambaye kai, wuta za su je ko aljanna a lahira? To duk amsar da ka bani ni ta gamsar da ni. In ka yadda aljanna za su tafi, to tasu ta ishe ni ne. Ashe an bauta wa Allah shekara 1000 babu wannan salatin. Amma shi ko wannan salatin Ibrahimi da muke faɗa da sigoginsa, tun annabi yana raye fa ya ce gashi a yi shi. Duk wanda suka rayu a wannan zamanin da shi suka bauta wa Allah. Amma ina hankalinka yake da tunaninka yake? Saboda tsabar son zuciya. Magana a fili, zance waliha, in ji malam Kalarawi, dalla dalla. Amma ka kasa fahimta, ba dan baka fahimta ba sai dan baka so ka fahimta. Allah ya sa mu gane. Magana ba ta faɗa bace, a mai da wukar.
Ko ba haka ba? Magana ce ta karatu. Kai ma yadda aka yi wannan bayanin sai ka kawo naka, sai a fahimta, sai mu bar mutanen gari kuma kowa ya zaɓa ya gasa. Ko ba haka ba? Amma ba batun ina salati Ibrahimi kawai saboda bana salatin ɗariƙarka ka ce min maƙiyin Annabi. Kai kuma kana ganin dole sai an sawa Annabi kishiya, sannan kuma ka zo ka cika gari da surutu kai ne masoyin Annabi. Wallahi ni abin mamaki yake bani, kamar kamfen ɗin siyasa. Wai sai kaga yara matasa sun zo sun kafa lasufika irin haka, wai mu ƴan kaza kaza masoya Annabi. Yo sai ka faɗa inda gaske masoyin ne, bar mutane su yi hukunci mana. Ai shi Annabi ba da baki ake cewa ana son sa ba, aiki ne yake nunawa. Qalatil a'rabu amanna, sai Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. In kai masoyin ne baka buƙatar sai ka faɗa, bari Allah zai nuna. Allah ya san masoya na gaskiya, amma ba masuruta ba, masurutai ba, masu faɗa da baki ba. Ina soyayya an ce a tsaya a salatinsa ka ce sai an ƙara. Ina soyayya an ce ga abin da yayi ka ce za ka yi kishiyarsa. Ina soyayya an ce duk mutane su tattara su bi shi ka ce a'a za a iya rarrabuwa. Kai dole sai ka raba wa Annabi jama'a, sai ka tsakuran masa, ka bar dukkan mutane su bi shi bai ɗaya, baka yadda da wannan ba. Duk wannan ma a cikin soyayyar ne?